Akan wani abin da ba addini ba. Kullum mamakin da nake, ina tambayan mutum, rayuwar musulmi ita ba addini ba ce? Eh? Rayuwar mutane ba addini ba ce? Yanzu wannan kashe-kashen da ake yi, addini baya da ta cewa a ciki? Eh? Misali nake yi, kamar tambaya nake yi. Eh? Al'amura na lalacewar tarbiyya in ya faru, addini baya da ta cewa a ciki? Jama'a, mun gane illa wannan? Mutane suna kira cewa malamai su zo kawai su buɗe karatu, su fassara wa mutane, a tashi a tafi. Bi ma'ana ana so a mai da mu gargajiyan da aka baro baya. A zo a yi huɗuba ba abin da ka gane, saboda huɗubar ta saba da zamanin da ake. Ko ba haka ba? A zo a yi magana kan addini a tashi ba abin da ka fahimta, saboda magana ce takhtalifu anil waqi', ta saba da current affairs, abin da yake faruwa. Shi yasa Alqur'ani wani irin littafi ne wanda ya dace da baya, ya dace da yanzu, kuma ya yi daidai da nan gaba. Ko ba haka ba? Alƙur'ani ya dace da baya, da abubuwan da aka yi a baya, kuma ya dace da yanzu da muke rayuwa. Har yanzu kuma Alƙur'ani zai dace da nan gaba. Shi yasa wani malami da ya littafi ya ce shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Tsarin musulunci ya dace a ɗabbaƙa shi a kowane zamani kuma a kowane wuri, kuma zai hau ya yi daidai. Hasali ma masifun da muke ciki a yau watsi ne da shari'ar Allah, kuma har abada ba za a taɓa samun sauƙi ba sai an koma ba shari'ar Allah. Magana ba daɗi, akwai haɗari, amma haka take. Matuƙar ba a koma ga tsarin Ubangiji ba, shi mai duniya kenan, wallahi duk abin da za mu yi ba za a samu sauƙi ba. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Magana ce nake yi babba. Duk abin da za a yi, duk shugaban da za a canja, duk wanda za a kawo, abin dai sai dai ya canja salo. Yau ta nan gefen matsala ta ɓullo, gobe ta tashi nan ta koma can, amma ba abin da zai gyaru. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwa da suka yi ta faruwa suna da yawa, amma bari an ba mu misalin ɗaya ko biyu zuwa uku haka. Abu na farko da muka daɗe muna kira, na taɓa yin maganan nan a wannan mimbarin. Matuƙar ba a tashi tsaye ba kan matsalar tsaro, za ta tashi daga kan talaka ta koma kan waɗanda suke manya. Haka ne ko? Ana nan aka zo aka kashe sarkin Gobir, a kashe wannan babba, gobe a kashe wannan babba. To sai aka wayi gari dara ta ci gida. Aka ce yau general na soja, kuma general ɗin ma intelligent, intelligent ɗin ma spokesman, mai magana da yawun rundunar sojoji, wanda duk tsaron Najeriya gaba ɗaya sun aminta yi magana da yawunsu. Kai ka san ba ƙaramar magana ba ce. Duk tsaron Najeriya gaba ɗaya in ya fito ya yi magana, to ya yi magana ne da yawun tsaron Najeriya. Aka kama mutumin nan da matarsa, ana kallo, sai da ya kwana kusan 10 a hannun 'yan ta'adda. Daga baya aka kashe shi, duk da dai an ce maciji ya sare shi. To taslim jadali, mu ɗauka ma macijin ne ya sare shi. A gidansa ya sare shi ko zuwa aka kai shi inda ya sare shi? Eh, kai shi aka ko? Yanzu waye sanadiyyar mutuwarsa? Mutumin da ya karatun zamani, ya shiga soja, ya shekara 5 ya karatu, ya zaga duniya yana course, ya tara ilimi, ya san tsaro. An samu wani jahili wanda bai san addini ba, bai san rayuwa ba, bai san ƙasa ba, ya yi ajalinsa. Idan gwamnati ba ta tashi tsaye ba, wannan kashe janar da aka fara ba aka ba haka ba, ba ya yi nan gaba kashe janar da yake sabis, kashe janarori da suka aiki. Domin matsalar nan da buwa take yi ko karuwa a ko idan matsalar bindigar nan karuwa take yi, Ina kuke ganin za mu je? Ba su kuma ce ba, ina muka dosa? Don haka wannan yana cikin abubuwan da suka bani mamaki. Sai daga baya sai aka ce wai an kwato matarsa. Ashe za ku iya kwato su ko kuma a kashe su, ko ba haka ba? Wanda yasa ake mai da rayukan al'umma kamar siyasa, kamar abin wasa? Wannan matsala ce, ba ƙaramin matsala ba. Yana daga cikin abubuwan da suka bani mamaki. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai abin da ya faru jiya jiya. Da yawa idan ka ce wa matasa kada a yi zanga-zanga, sai su ce kai matsoraci ne, kai munafuki ne, kai kaza ne. Kada a ɗauki doka a hannu, kai munafuki ne. Ba haka suke cewa ba? Yanzu don Allah ku duba mutanen da aka sauke wa Alƙur'ani, aka turo masu Annabi Muhammad, ya zo musu da Alƙur'ani, wai su aka ba su labarin wata mata tana sata yara. Babu karanta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fatasabbatu. Babu tunani. Mu ɗauka ma wannan matar ta saci yara da gaske, wanda ya saci yaro hukuncin shi a ƙona shi. Haka yake a Musulunci? Haka yake a Ƙur'ani? Tsarin Musulmi kenan? Idan da ana yin haka a Legas da wuraren da ke cewa ba su da addini, ku da kuke da addini, wani amfani addini muku? Ba haka ba? Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, duk wanda ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku yi bincike, fatasabbatu, ku tabbatar, an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku fada wa mutane da hukunci cikin jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kun yi nadama kan abin da kuka aikata. Yanzu duk wanda aka yi wannan kisan da shi yana na cikin nadama, ko an kama shi ko ba a kama shi ba, yanzu ya gane ya yi kuskure, ya gane ya kashe malamar addini mai tarbiyya, tana ba yara horo, mai karantar da addini. Ya gane cewa ya kashe matar aure, ya gane cewa ya kashe uwar wasu. Yanzu nadama ta biyo baya. Me yasa nake wannan magana? Ba abun mamaki bane a Garki ko a Fafe a ce ga wata ta saci yara, wani ya ce a ƙona ta saboda jahili ne, wawa. Ko ba haka ba? Bayanai suna zuwa marasa daɗi, wanda muke kira ga gwamnatin jihar Kaduna musamman a yi bincike, musamman wannan DPO. Ce kana jami'in tsaro, mutum yana cikin ƙarƙashin ajiyarka, maimakon ka ba da ranka ka cece shi, sai ka ɗauke ta ka ba 'yan ta'adda su kashe ta. Wai yanzu rundunar 'yan sanda ta fito tana ƙoƙarin kare wannan DPO, duk da mun riga mun san ba abin da za a yi. Mun sani, mu mun riga mun san cewa judiciary, tsarin gurbin shari'a a Najeriya is totally collapse and is corrupt, ya lalace, ba abin da za a yi. Amma da a ƙasar da ke da doka ne, wannan DPO ya shiga uku, kuma duk wanda yake da hannu a kisan nan ya shiga uku. Amma ba a yi ba, kuma ba yi za a yi ba. Wannan kawai yanzu ranku ya ɓaci, an kama wasu mutane an ɗan jera su ana haskawa. Idan abin ya yi sanyi kuka manta, shi kenan, ba abin da za a yi. Wallahi muna kira ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da Ahlus Sunna na Najeriya gaba ɗaya, case ɗin matan nan a bishi sai an ga abin da ya tura zura. Ko ba ka ba? Ba ma iya bin case, a bi shi har ƙarshe, a tabbatar da waɗanda suke wannan kisa, tun daga DPO da ya bada ta aka kashe da sauran al'ummar da suka yi kisan, a tabbatar an hukunta su. Idan ba haka ba, to al'umma ba za ta samu fika ba da shari'a. Matan tana da 'ya'ya, tana da 'yan uwa da dangi.
kuke yi ba, gobe suna iya zuwa suna a madadin ya kashe zuwa uwa. To muna fatar za a yi mataki kuma za a yi abin da ya dace, kuma muna nan muna kallon ku. Allah ta'ala ya bada iko. Abu na ƙarshe ko kusa ƙarshe, maganar da aka yi yau, muna yawan yi muku magana kan wannan. Da gangan aka zo Kano aka kafa Kannywood, haka ne? Da gangan aka zo Kano aka kafa Arewa 24 da sauran tashoshi da wuraren da ke lalata tarbiyyar musulmi. Da gangan aka yi. Yanzu an samu wani ya gina wani wuri da ake ce masa Film House, ko haka ne? Menene Film House Cinema? To wani turanci ne haka? An buga turanci ko? Wai Film House Cinema a Kano, tsakiyar Kano, garin musulunci. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa albarka. A yau ya sa an rufe wannan gida, an rufe shi, ba za a yi ba. Waɗanda suka kawo koke, 'yan unguwa da ba su yi shiru da ɓanna ba, ban san sunansu ba, amma Allah ya san su, Allah ya musu albarka. Wallahi jama'a, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana da ruhi na addini, kuma ni ina kyautata mai zato. Waɗannan fitsararrun fa suna da goyon baya har ƙasashen waje. Ba ƙaramin jarumtaka ba ce gwamna ya rintsa ido ya rufe irin wannan wurin, don wakilansu na gani abinda aka yi a jihar Kano na rufe wannan gida. Muna murna da shi, muna goyon bayan sa 100%, kuma muna tare da mai girma gwamna akan abin da ya yi. Jihar Kano jiha ce ta musulunci, ce ta addini, tarbiyya. Duk wani abin da zai ƙara haifar da rashin tarbiyya a jihar Kano, ba ma goyon bayansa. Ba roƙon Allah saka wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akwai abin da wasu na cewa ba sai an yi magana a kai ba, ni kuma ina kallon sa matsala ce ma ta tarbiyya. Abin da ya faru na ban mamaki tsakanin wani mawaƙin arewa da wani mawaƙin kudu, wanda wancan ya duniya yana kai koken halin da jama'a suke ciki, bai an sace masa mutane 47, ɗauki sunan sai liƙa jikin rigarsa, yana yin bayani cewa an sace 'yan uwansa guda 47, don haka duniya ta kawo ɗauki a ƙwato masa 'yan uwansa, tun da ya san ciwon 'yan uwansa. Mu kuma a yau ba mu ma san iyakan mutumin da aka ɗauke ba. An ɗauke sarki, an ɗauke hakimi, an ɗauke mata, duk ga bidiyo na ana wa mace fyaɗe, an ɗauke yara, an ɗauke tsohuwa an mata bulala, an ɗauke 'yan makaranta. Mu mawaƙanmu sai dai su je National Assembly su ce suna goyon bayan gwamnati, tun da lalatattu ne, ba su da mutunci. Don haka wannan ta taƙurza da ake yi tsakanin wancan mawaƙin kudu wanda ake ce ma Davido ko da wannan mawaƙin arewa da ake ce ma Rarara, tsakaninsu a wurin hankali kamar nisan sama da ƙasa ne. Shi Raran bai da hankali, shi kuma wancan Davido yana da hankali. Shi wannan Rara bai san ciwon kansa ba, kuma bai san ciwon al'ummarsa ba. Shi kuma Davido ya san ciwon kansa kuma ya san ciwon al'ummarsa. Shi wancan Davido da kuke gani mai ilimi ne, wayayye. Shi kuma wannan Rara ba ƙauye ne, ba gidaje. Ba ba ƙauyen ba ne, ba ba gidajen ba ne. A'a, kullum ana cutar da mu, kana ƙara kirara masu cutar da mu, kana da hankali kuma sai a yi shiru? Ba za a yi shirun ba, an ƙi a yi shiru. Bai yiwuwa mutum ya je ya koka kan matsalar al'ummarsa kuma ka fito ka zage shi. Ai ba matsalar ka bace, shi ya faɗi matsalar al'ummarsa ne, kai kuma al'ummar ka ba ta da matsala a wajenka. Akwai ba haka ba?
Wai wani abin da yake kawo min kiyasi, wai Rarara musulmi ne, wancan kafiri ne. Kwarai kuwa, amma wannan kiyasun ne ma alfarik. Nan maganar musulunci muke ko maganar abin da suka yi? Maganar aikin su muke, ba maganar musulunci ba. Da za a samu musulmi ya kashe mutum, wanda ba musulmi ba bai kashe mutum ba, yanzu waye mai laifi? To ai wannan musulmi ne, sai a ƙyale shi? Wanda ya sa mutane ba su auna abu da hankalinsu. Wai wannan musulmi ne, wancan ba musulmi, da haka ya fi shi. In a imani ne, wannan ya fi wancan, amma a hankali wancan ya fi wannan. Kuma yanzu magana hankalin muke, a sanin ciwon kai da sanin ciwon al'umma da kishin jama'a ka. Waɗannan mawaƙa suna cikin wanda suka kashe wannan yankin, suka haifan masa da matsala. Wannan ita ce gaskiya magana. Ka san mu arewa, in dai mutum yana ba da kuɗi, to mutum kirki ne. Ma'auninmu a arewa, wa ke ba mu kuɗi? In dai mutum yana miƙa mana, to sai mun ce mutumin kirki ne. Amma in ba haka ba, don Allah ka koma ka auna ayyukansu. Kuma wancan me laifinsa? In kana maganar duniya, kuɗin da wancan yake da shi, in ka raba su 100, wannan bai da kaso 5. In kana maganar ɗaukaka a duniya, wancan ya fi ɗaukaka. Amma duk da haka ya kalli maslaha al'ummarsa da jama'arsa da yankinsa. Ɗazun da kuna ganin wani bidiyo a shafi na, ɗan bindiga ne, ɗan sanda ya yi tsaye yana kallon iko Allah, bindiga ya wucewa sahu sahu, jama'a jama'a, har ma dai su yake yi. Abin ya fi faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Me zai iya da wata ‘yan bindiga shi ya ƙarama ba ta iya kare shi ba? Haka yankin mai koma ba, kuma sai a shiru. Don haka ni a wurina, in dai haka za a yi, mutum biyun da suka fito zaɓe, ina iya zaɓen wancan in bar wannan. Wallahi jama'a, tunda dai wannan ta tabbata dai bai dai da kan gado. Ƙwarai kuwa. Kaji masu murna da masifar da muke ciki, wai ba mu gane ba ne, kuma wallahi ba za mu gane ba. Wai ba mu gane ba. Wani yana gaya mun wai wannan fa mahaddacin Qur'ani ne. A'a, a'a, ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne. Alƙur'ani da fitsara ba su haɗuwa a zuciya guda. Mu fahimtar muke, da Alƙur'ani da fitsara kowa wajen shi daban. Kuma wallahi duk wanda bai damu da mu ba, ba za mu damu da shi ba. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, "Man lam yahtamma li amri almuslimina falaysa minna." Wanda bai damu da sha'anin musulmi ba, ba ya tare da mu. Wani ma ya ce mu wai ya gina masallaci, to sai yaya? Kuma ya ba da gudunmuwa an kashe masallata, ko ya goyi baya, ko ba haka ba? Tunda kullum waɗanda suke shan jinin al'ummar mu su yake goyon baya, tare yake da su. Mu ba ma tare da wanda yake sakaci da jinin al'ummar mu, kowane ne shi. Duk wanda yake sakaci kan jinin al'ummar mu, ba ma tare da shi. Abin nan yana mun bakin ciki, wallahi lazim. Allah ya gyara zuciyarmu, kuma al'ummar mu Allah ya ba mu ikon ganewa, domin wannan matsala idan ba mu gane ba sai ta ƙarar da yankinmu wallahi. Kuma an kama hanya, kuma wai ba dama a faɗa. To idan an faɗa, in banda zagi ne za ka yi, ya kaka zagi, amma an faɗa. Kuma ba laifi ba ne yau gobe da safe in zo in ɗaga kwali a nan kan titi, in nuna wa gwamnati ko in nuna wa duniya al'umma tana cikin wani hali, ba matsala ba ne. Shi ne demokradiyya ai, ina faɗa abin da ake yi ne ai. Jama'a, arewa muna cikin wani hali, arewa muna cikin wani hali, kuma wallahi muna cikin wani hali ko ina a arewa. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ta'ala ya zaunar da yankinmu lafiya. Babu ko shakka wannan yanayi ba yanayi ba ne mai daɗi. Mu ci gaba, mun fara karatu akan at-tarbiyyatu ruqiyya, tarbiyya hali, tarbiyya mai halayya, hali. Kaga dama magana da muke kenan, hali zanen dutse. Muka ji cewa mutum na da halayya biyu.
Yanayi na farko shine abin da Allah ya yi shi a kai na ɗabi'a. Akwai mutumin da abu kaɗan yana ba shi tsoro, akwai mutumin abu kaɗan yana sa shi fushi da sauransu. Wannan ana kiransa hali ko halayya na ɗabi'a. Akwai kuma abin da mutum ya koya ne a hankali a hankali har ya canzu zuwa ga wannan hali ko wannan ɗabi'a. Wannan shine maganar da muke yi. Malam ya ce wa ne wannan hali na biyu, to huwa al-ma'ana bi tarbiyyat khuluqiyya, shi ne abin da ake nufi da tarbiyyar hali. Wal maqsud biha, abin da ake nufi da gyaran hali, gyaran hali. Da a Najeriya muna da prison, prisoner, daga baya sai aka ce correctional center ko yawwa service ne, service, correctional services. To yayi an buga turanci, wai wajen gyaran ne, gyaran hali. Yanzu don Allah, shugabannin Najeriya, waye mai hali? To me yasa ba kai su ba? Eh, don Allah, a shugabannin Najeriya waye mai halin ƙwarai wanda kai ka gani har shi yayi? Akwai? A kalalubo, kar ka yanke hukunci. Tun daga kan shugaban kasa har ka zo kan kansila, waye mai hali? Waye halin shi bai buƙatar gyara? To me yasa ba kai su ba? Eh, yawwa, hali, gyaran me? Gyaran hali. In ka ga an kai mutum, baya da gata ne, ko ba haka ba? Duk wanda aka kai mara gata ne. Amma waɗanda suka cancanta a kai su ma, ko magana su ba yi. Kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka yana shi ake nufi da ainihin tarbiyatu shabi alal akhlaqil fadila, a koyar da matashi halayya ta ƙwarai, ka sidiki, kamar gaskiya. Yanzu waye mai gaskiya? Wanda ke daga mai gaskiyan ya wuce. Yau Najeriya riko saiwa, to ya riga ya wuce. Yanzu an zo lokacin masu ƙarya ko? Eh, ɗazu na ga wani ɗan majalisa yana kokawa akan jama'a sada ake kashewa. Shi ɗan majalisan fa, ɗazu yake bayani, ɗan majalisa ba ni ba, yake cewa duk Najeriya, wato tun da ake Najeriya, ba a taɓa yin gwamnatin da ba a implementation na budget ba kamar wannan. In aka yi budget, aljihun shugaban ƙasa suke zuwa kai tsaye, ba a ganin kuɗin, kuma ba wanda ya isa ya tambaya ina kuɗin. Misali, ministirin lafiya, sai su ce ma duk abin da suke da shi sun gama kashewa, don ba a ba su komi ba. Ministry kaza ma ba a ba su ba, ministry kaza ma ba a ba su ba. Ba ni na faɗa ba ba, don kar ku ce anakallahu ina ka san wa'ina abubuwa. Ban sani ba, amma wanda ya sani ya faɗa, kuma na ji na maimaita. Yawwa, ko ba haka ba? Wanda yake ɗan majalisa yake cewa a Najeriya yanzu fa idan aka yi budget, ba a sanin inda budget ɗin yake tafiya a Najeriya. Wani irin bala'i ne wannan? Shiru za ka ji. To dan ana so ka tarbiyyantar da matashi saɓanin waɗannan mutanen, ya zama yana da halaye na ƙwarai, ka sidiki, kamar gaskiya, wal amana, da amana. Hai, manzan Allah ya gaskiya, ya ce ƙarshen zamani sai an kai lokacin da gari guda ana neman mai amana an rasa, har a wayi gari wani yana cewa, eh to ƙila dai Allah dan bani wannan, ƙila dai a cikin unguwa kaza akwai wani mutum ɗaya mai amana. Wai gaba ɗaya fa. Yanzu ka koma gefe, ba mu gani ba, a cika ma jaka da daloli, a ce ka zo masallaci, wanda suke karatun nan ka raba musu.
Eh, saboda Allah, yaya aikin jako yanzu akan amanar kuɗi an rasa liman ne mai amana ko ladan ko mamu, an rasa wa za a.